Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, wanda ya saba zuwa muku a daidai wannan lokaci a kowane mako, a musamman wannan rana ta Lahadi, da nufin wato ba da ilimi domin kuma ba ku dama ku shigo cikin shirin ku yi tambaya yayin da muke kasancewa da mai zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro kai tsaye a cikin zauren nasa domin ya ba da ilimi daidai gwargwado kamar da tsarin shari'ar musulunci ya tanada. Sunana Abubakar Yahaya, wadda kamar kullum zan gabatar da wannan shiri tare da Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, wadda kuma wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku kamar yadda aka saba. Akramakallah, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To al'adan shirin ne da zarar mun buɗe mukan ba da wasu 'yan mintuna malam ya mana matashiya a cikin shirin, wanda daga bisani mukan ɗaura da karɓan kiraye-kirayen ku da kuma tambayoyin ku domin wato ba da amsa da kuma fatawa irin gwargwado. A yau malam, da me za mu buɗe shirin?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya, wato da ya ba mu wannan zarafi na zuwa wannan fili ko wannan zaure. Idan mai saurare yana bibiyar mu a satin da ya gabata, mun faɗi wasu matsaloli da muke jan hankalin matasanmu da kuma su karan kansu 'yan siyasa, jagorori, dangane da abin da ya shafi wato tsare rayuka da mutuncin mutane. A wancan satin mun yi kira saboda zubar da jinin ɗan adam wata matsala ce a ƙasa ita kanta babu dalili. Sannan asarantar da dukiyar mutane matsala ce babba wacce babu dalili. Sannan tana iya samun wani mutumin da bai san hawa ba, bai san sauka ba, ko a fasa mishi mota, ko a zubar masa da jini, ko kuma a yi asaran rai. So muna kira da hukumomi da kuma 'yan siyasa da su karan kansu matasa da su ji tsoron Allah, wato su bar waɗannan abubuwa. A satin da ya wuce mun ambaci wasu abubuwa kamar guda bakwai waɗanda za su shafi mutumin da ya kisan kai babu haƙƙi. Ko kuma in ce abubuwa kamar guda shida. Na bakwai ɗinsu shi ne inda za mu ɗora a kan cewa wato shi irin wannan aiki da yara za su fito ko shara, kamar yadda suke kiran abun wai da shara, kawai a je a ɓata dukiyar mutane, in ta ɗauro a sari wasu mutane da sunan a'a kalare ko da sunan wata siyasa. Jagorori su ji tsoron Allah, domin yaran nan nasu ne, ko ya za su yi dai yaran 'yan siyasa ne, ba yaran wasu ba ne daga cikin al'ummomi, yaran su ne, su ne suke yin irin waɗannan abubuwa. Idan da hannunka kai ɗan siyasa aka yi wannan, za ka ɗauki nauyin jinin da aka zubar. Idan ma da hannunka aka je aka ɓata kayan wani, za ka ɗauki nauyi. Idan kuma su yaran ne kawai a tsakaninsu suke ganin bari su yi ma junansu saboda wani ya yi ma wani wani abu, suka yi wannan har ya shafi wani, za su ɗauki nauyin wannan abin da suka aikata. Sannan kuma bai kamata hukuma a ce ta ƙyale su suna yin waɗannan abubuwa ba. Saboda ina ga ita hukuma ai ta yi rantsuwa a kan cewa za ta kare dukiyoyin mutane da kuma jininsu. So daga cikin abin da musulunci ya haramta banda wancan da zai samu shi wannan shine wato tarwi'ul musulmi, shine tsoratar da al'umma. Za ga irin wannan idan ya tashi sai ka ga wasu suna gudu, wani ya faɗa lambatu, wani ya je ya ji ciwo, wani ma in ta zo da tsautsayi ya karye. Ba abin da baya faruwa saboda wannan abin da yake ganin kada ya zo ya same shi. Wataƙila ma ana cewa lokaci wai a wajen gyaran gira sai a rasa idanu. Saboda tsoritar da kai kila ka je ka shiga wani hali Mai yiwuwa ma ya jawo maka sanadiyar mutuwa ko wani abu mai kama da haka. Sannan kuma akwai zar'ul wato khawf, a shuka wa mutane tsoro. Duk inda kai ɗan latti ko dare ko wani abu ya tsare ka, to kana tsorace da irin waɗannan mutane za ka haɗu. Wannan shi ma haramun ne a addini. So sa wa mutane tsoro da dasa musu tsoro a cikin rayukansu haramun ne. Don haka dole hukuma ta tsaya ta yi abin da ya kamata, ba zura idanu za a yi ba. Abu na takwas shine ananiyatul qatil, yana nuna son rai irin na mai kisa, dan me zai kashe wani? Wa yahdumu bina'ullah ko kuma bina Allah, yana zuwa yana rusa ginin Allah. Domin ɗan adam gini ne na Allah. Allah ya halitta ɗan adam ya gina shi ya kai shi wannan matsayin. Don haka duk wanda ya kashe shi to ya rusa ginin Allah. Domin Allah ya gina ɗan adam ɗin ne don ya rayu a bayan ƙasa. Sannan wanda ya kashe shi ya rasar da rayuwar wannan mutumin, ya ɗanɗana ma babansa takaici, ya ɗanɗana wa kuma mahaifiyarsa takaici, ya ɗanɗana ma yayunsa da ƙannensa da sauran dangi takaici. Sannan ya kai shi lahira watakila bai samu damar yin kalmar shahada ba, ko kuma bai samu damar yin shiri ya tafi saboda rashin lafiya da Allah yake ba mutane notice ne. Za ka iya shirye-shiryen wasu abubuwa. To wannan wanda ya kisan kai ya sani yana da ɗauke da irin waɗannan bala'o'in nauyi da suke jiransa. Sannan abu na tara shine wato kisan ganganci, ko ƙwaya kake sha ko me kake sha, bayan ka yi kisa ƙasa sai ta ma ƙunci. Duk yadda za a yi, ba ƙwaya kake sha ba ko me ka sha, in dai ka rasar da ran ɗan adam, to wallahi ƙasa bima rahubat wa zaqat sai ta maka ƙunci. Dole ne sai ka shiga nadama. Don me za ka jefa kanka cikin wannan nadamar da irin wannan damuwa? Sannan abu na 10 shine alƙatulu, shi kisa din mai halakar da ɗan adam ne, wato babu makawa, babu matsera ga mutumin da ya kashe wani da gangan. Akwai la'ana, akwai fushin Allah, akwai azaba ta wulakanci wadda za ta same shi. Sa'annan abu na 11 shine ka kashe mutum da gangan, wato ittisaful qatilu ne bil kufur, shi mai kisan yana kama da kafiri ko da ko dan musulmi ne. Saboda manzo Allah ya ce la tarji'u ba'di kuffaran, kada ku juya a bayana kuna kafirai masu kafirce ma Allah, ya diribu riqaba ba'd, sashin ku yana dukan wuyan sashi har ya kashe. Saboda haka malamai suka ce wanda ya kisa da gangan ya siffantu da sa rigar kafirci ne a cikin jikinsa. Sannan abu na wato na 12 shine ittirabul amni wa ikhtalat al mawazinul hayat, wanda duk ya kisa to ya lalatar da aminci a cikin mutane, ba za a taɓa amintuwa da shi ba, ba wani wanda zai iya sake amincewa da shi. Sannan kuma dukkan ma'aunin rayuwa wanda ake gwada ɗan adam a auna shi a ce mutumin kirki ne, to wannan mutumin ya fita daga cikin wannan sikelin. Ba sikelin da zaka ɗora shi ka bashi kirki, wanda ya kisan kai da gangan bayan ya kawo rashin zaman lafiya a cikin al'umma, to kuma babu ya kawo tsoro a cikin al'umma, kuma babu yadda za a yi wato ka ɗora shi a wani mizani na shari'a, mizanin ya nuna maka wannan mutumin mutumin kirki ne, ya yi kisan kai da gangan, bayan da za a yi wannan mizanin ya nuna shi akan mutumin kirki. Sannan abu na 13 shine al-mu'min makanatahu tafuqu hurmatul ka'aba, wato mutumin da zai kashe mumini da gangan, ko kalare yake ko me yake, ya kashe wani mutum da gangan, to laifinsa ya fi wanda ya rusa Ka'aba, domin ran muminin ya fi girman Ka'aba. Don haka yanzu idan ka ce wa wani ya rusa Ka'aba zai ji girman abu, to kashe mutum kuma wannan ran da ka rasar ya fi girman alhormarsa, ta fi alhormar Ka'aba. Wani haka Sayyidina Umar ya bayyana. Sannan abu na 14 shine uqubatul qatil amdan alqisas, wato shine idan da shari'a ake yi ta Allah, wanda duk ya kashe wani to kisasi za a masa, shi ma sai a rasar da shi a duniya, ba za a ƙyale shi ba. To amma abin takaici za ga a irin wannan ƙasar sai wani ya kashe wani da gangan da sunan siyasa da sunan kalare, amma kuma a je a kulle shi ma wani ya ce a fitar da shi. To ai kaga wannan akwai matsala.
Ko kuma in ma wani bai ce a fitar da shi ba, kawai sai a sako shi. Da haka waɗannan al'amura suna nan, Ubangiji ya tanade su, kuma za su samu waɗanda suke zubar da jinin mutane. Abu na 15 shine wato shiddatu uqubatul jani wa huwa al-qatl, shine hukubar da Ubangiji ya sa ta wanda ya kashe wani, hukubarsa shine a kashe shi a wannan duniyar. Sannan kuma kashe mutumin da ya yi na farko, Allah zai ba shi zunubi ne na kwatankwacin ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya. To kaga ai girman abin ya kai inda ba a tsammani. Sannan abu na 16 shine hurmatu lil muta'addi min dukhulihi janna. An haramta ma wanda ya kisan kai da gangan ya kashe wani, an haramta masa shigewa cikin gidan aljanna. Dan haka akwai matsala mai girman gaske. Abu na 18 shine manzo Allah ya kwatanta cewa gusar da duniya ta gushe babu ita, tayar da ita ta tafi, ya fi sauƙi sama da mutum ya je ya kashe wani mutum da gangan. Wato kenan kwatankwacin laifin mai irin wannan aikin kamar ba zai kwatantu ba. Saboda duniyar fa gaba ɗaya, manzo Allah ya ce Allah ya gusar da ita ya fi masa sauƙi sama da a kashe masa mumini guda ɗaya. Domin a baya mun ce wato abin nan ran mumini yana da alfarma fiye da ta Ka'aba. Ka'abar kuma a duniya take. Saboda haka a gusar da duniyar ma gaba ɗaya ya fi sauƙi sama da wato a ce an kashe mutum. Sannan na 18 shine alqatil yastahiqqu min Allahi al-la'ana. Wanda ya kisa da gangan ya kashe mutum ya cancanta daga wajen Ubangiji Allah ya tsine masa. Ya cancanci wannan la'anar a wajen shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato a la'ance shi cikin wannan abu. Na 19, inna Allah labil mirsad. Abu bayan wannan kayi ka gama, to Allah yana jiran ka. Wannan babban wa'id ne, babbar barazana ce, cewa to ka gama abin da zaka yanzu, ina jiran ka. Allah yana jiran ka a madakata. Za ka zo ka same ni tun da ka mun barna, ka rusa gini na, ka kashe ran da na bayar, ka kashe wanda na rayar da shi, kai ka kashe shi da gangan, to ka jira. Ni ina nan ina jiran ka, inji shi Allah. Na 20 shine uqubatul jani, wato hukuncin wanda ya aikata irin wannan laifi, to shi ma sai a rasar da shi. Abin da ya kamata kenan a yi, wato sannan kuma aka ce uqubar tana ƙaruwa ne da iya adadin mutanen da zai kashe. Wataƙila ya yi yau, wataƙila wata rana ma ya ƙara, wataƙila ma kuma ya sake a wani gurin. Iya yadda yake haka uqubarsa take kuma a gurin Ubangiji. Saboda haka waɗannan abubuwa su ne abubuwa waɗanda wato ake ganin mutumin da ya kisa da gangan zai haɗu da su. Don haka da ka ingiza wani don siyasarka, da ka ingiza wani kuma don kalaranka, ko kuma kai ka ingiza kanka, ko kuma don kana jagorancin wani ɓangare a cikin siyasar, wani abu da don wani mukami da aka baka ka ingiza wasu su je su yi da aiki. Waɗannan abubuwa guda 20 za su tabbata a kanka, kuma ba da wasa Allah yake ba, da gaske yake. Saboda haka a ji tsoro da mu karan kanmu talakawa, da su matasa, da 'yan siyasar, kowa ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron kuma irin wannan hisabin da Allah zai tunkare shi da shi a ranar tashin alkiyama, ya daina. Kuma mutanen nan 'yan siyasar nan su ji tsoron Allah, suke gaya ma mabiyansu gaskiya, cewa duk yaron da aka gan shi da irin wannan ya kamata a hukunta shi, kuma ba dole ne a yi tafiyar da shi ba. Kamata yi a hana su irin waɗannan al'amura, saboda mu samu mu zauna lafiya, Allah ya ƙaunace mu, ya ba mu arzikin da muke buƙata, ya zaunar da mu lafiya, ya yalwata mana jihar mu da ƙasar mu, ya ba mu wato samun gobe lahira, mu kuma tsira da mutuncin mu a wajen Allah. Duk abin da kai a wannan duniya, ita duniya bola ce, bola ce, haka Alƙur'ani ya ambace ta. Duk abin da ka gani a kanta sai ya dawo ba a son sa. Shi yasa za ka ga ko shi ɗan adam da yake da daraja, inda zai faɗi ya mutu, to sai an tattara shi an je an busne shi. Haka kuma duk abin da ka mallaka na kuɗi baka zuwa lahira da shi. Duk wata sutura baka iya tafiya da ita lahira. Duk wata mota da duk wani gida, duk abin da ka sani bola ne.
Mai yasa za ka ɓata rayuwarka ta shekarun da ba su da iyaka akan shekarun da suke iya ƙirguwa, suke da iyaka, su ne rayuwar duniya? Da haka mu ji tsoron Allah, mu ɗora waɗannan abubuwa akan daidai, mu gaya ma yaran nan matasa gaskiya. Za a yi tafiyar, a yi tafiya da su ta adalci, ta gaskiya, ta tsare jinin kowa, ta tsare mutuncin kowa, ba tare da cin mutuncin wani ba. Habaici da zage-zage da munanan abubuwa duk ba za su jawo maka daraja ba a gurin Allah. Abin da zai iya jawo maka daraja shine adalci da tsayuwa akan mizanin shari'a. Wannan shine abin da zai baka mutunci. Sannan kuma bayan wannan, duk abin da Allah zai baka na matsayi, to ya baka akan mutuncin, ya baka akan adalcin, ya baka akan ka tsaya akan gaskiya. Wannan shine zai taimake ka ka mori matsayin da aka baka. Amma ba a baka matsayi ka buɗe ta'addanci ba, ka buɗe zubar da jinin mutane. Kai ma za ka ga yadda Allah zai yi da kai a ƙarshen rayuwa ko a cikin rayuwa din. Allah ya sauke mana.
Ya Allah, Allah saka da alkhairi da Allah da wannan matashiya na jan hankali da jan kunne game da wanda suke shirin faruwa ko suke faruwa.
Na.
Da fatan wanda ake kira domin su sun ji kuma za a gyara kuma zauna lafiya tsakanin juna domin a samu aminci a wuce wannan lokaci lafiya. 08028111777 ko kuma 07036954776. Lambobin da za a kira kenan domin tambaya cikin shiri na sauran shirin. Za mu kira na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Bai san ya kira mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Abubakar ya kai da Malam Allah ya rayuwa albarka.
Amin, muna godiya.
Aisha daɗin ko ne ke magana.
To ina tambayar.
Malam, yadda ka zo lafiya Allah mai da kai lafiya, yana mata ina muka fata alkhairi da ƙoƙarin da kake yi, Allah sa gama da duniya lafiya.
Muna godiya.
Allah ya tsare wannan gidan rediyo kuma ya kare ki.
Amin amin. Muna godiya.
Allah ya tashi lafiya.
To madalla, muna godiya malama Aisha, da fatan Allah ya amsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Abubakar ya kai da shi da korin abu ne.
Muna godiya.
Madalla, kai da kuna tare da nan gurin baban Arazu ko karo.
Na tambaya.
Ya zari gaskiya wallahi sun kusan da nan Allah ya saka musu da Allah sa da sun siyasa nan sun ji wallahi.
Amin.
Duk da duniya nan ba mu ga mutum sai shekara 300 wallahi a duniya. Ko ba ya haƙuri don Allah.
Ƙwarai da gaske.
Allah sa ya kai biyayya, Allah sa ya jafa.
Amin.
Amin amin.
Madalla, Allah sa karatu albarka.
Amin amin. Ka san kamar yadda na sha faɗi ne cewa yanzu haka wanda yake saurare na shekara 100 nan baya babu shi. Duk wanda yake saurare na a yanzu shekara 100 a nan baya babu shi. To shekara 100 kuma nan gaba za ka nemi kowa ka rasa a cikin da ni da nake magana da masu sauraro, kowa sai ka rasa shi. Kuma wallahi yana ƙarƙashin ƙasa. To in baka shuka ma kanka alheri ba, me kake jira? A wannan ƴar rayuwar za ka ɓata lahirarka. Wannan ƴar rayuwar ba daɗi take da shi ba, wahala ne. Laqad khalaqnal insana fi kabadin. Mun halicci mutum cikin wahala. Shekara 100 nan gaba duk sai ka nemi duk wanda yake saurare na a yanzu nan gaba shekara 100 ba za ka same shi ba. Ya tafi. Shekara 100 nan baya kuma babu shi. Bai zo ba. So saboda haka mutum ya yi ma kansa faɗa, wallahi zai tafi. Kowa zai tafi wallahi. Don haka mu tsaya mu yi abin da yake mai amfani wanda tarihi zai ce ka yi abin kirki ko ba ka. Amma ka tafi ana cewa an futa da kai, ka mutu a ce dama ya gallabi mutane a anguwan nan, shine fitsararre, ya damu mutane. To shikenan, kai yanzu ka zama mustarah. Ma'ana kenan wadda aka huta daga bala'insa, baka zamanto mustarihun wadda ya je ya huta ba. Yanzu ka shiga bala'i ne kawai. Allah ya sauke mana.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna godiya.
Amin. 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 Na'am. Na'am.
Mm.
Wannan shi ne tambayar na farko. Sannan tambayar na biyu ya ce malam, me hukuncin matashi wanda yake kwata-kwata sallah ba ta dame shi ba? Baya sallah, wani lokaci ya yi, wani lokaci ba zai ba yi ba, kwata-kwata ba ma mutum ba zai akan lokaci ba.
Na'am.
Mm.
Na'am.
Sannan tambayar na uku yake kamar matashi wanda yana so zai yi aure da kuma magabatan sun hana shi auren, kuma yana da sana'a.
Mm. Mm.
To daga ƙarshe ya fada layin kuma neme neman mata da sauransu. Ya kama zinace zinace, shi kuma shi a abin da yake aikatawa magabatan nashi suna da laifi ne ko kuma laifin suka nashi shi.
Mm. Na'am.
Wannan tambayoyi ne guda uku da ya ce kai ka masa, kuma Allah ya muku fatan alheri. Sai akwai ruwan Allah kuma da yake cewa malam da ya ya hankalin mutane akan musamman irin bankuna, wani lokaci sukan tattara da wasu abubuwa ta wajen karɓar bashi, sai kasance a cikin da kuɗin sama, wanda kuma suna kirarin cewa ba haka ba ne.
Mm.
Yake da Allah ya hankali in ya ma da ya ja hankali akan wannan lokaci.
Na'am.
Ina yi muku fatan alheri da fatan Allah ya kashe ku lafiya.
Madalla, muna godiya.
Abu na farko shine batun sallar gawa da ya yi magana. To sallar gawa dai ba ta da ruku'i, balle a ce an yi raka'a, amma tana da kabbarori ne guda huɗu. Kabbarar farko in an ce Allahu Akbar, so ana karanta Fatiha, wannan ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko wata ruwayar mata ce har da kulhuwa. Saboda haka ya inganta idan an ce Allahu Akbar na farko, shikenan kowa sai ya karanta Fatiha. Sannan idan aka sake cewa Allahu Akbar na biyu, sai a yi ma Annabi salati, salatin Ibrahimiyya, wanda shine bai da rikicin komai a kansa. Sannan sai a yi kabbara. Idan aka yi kabbara ta biyu kenan, kuma bayan wannan sai a yi wa shi, wato kabbara ta uku kenan za mu yi yawwa, to sai a yi ma shi mamaci addu'a. Addu'o'i da ake akan mamaci ruwayoyin suna da yawa, amma dai ko baka iya ba in ka ce Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu ya wadatar, tunda dama buƙatar a samar da gafara ne kai ta maimaita wannan har lokacin da shi liman zai sake yin kabbara. To idan yayi kabbara shine kabbara ta huɗu kenan. So daga nan babu wani abun da ya rage, amma a cikin addu'ar da zaka yi mamaci bayan ka masa Allahumma ighfirhu warhamhu wa'fu anhu, akwai kuma wato saka sauran musulmai cikin addu'ar, hadda lafazin cewa wato mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu, waɗanda suka halarta da waɗanda ba su haka dai addu'o'i suna nan nau'i nau'i. Daga nan sai kai kabbara. To bayan wannan mai alfiqhul muyassar ya kawo wata magana, yana cewa idan kai kabbara ta huɗu, kawai abin da zaka dora yana cewa kace Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'da, kawai sai kai sallama. Domin ba wata buƙatar sai an yi tahiya ko sai an yi wane ne, in an yi wannan kawai sai a sallame. Wannan dai shine, amma dai ala ayyati halin abin da ya kamata shine zan fi bashi shawara ya zari littafinsa ya je wajen malamai domin ya karanta abubuwa. Su irin waɗannan abubuwa ba sa iya riƙuwa a cikin rediyo haka, sai in ka je ka dukufa. Yanzu ta addu'o'in sai ka dukufa ka san su, duk da cewa nau'o'insu daban-daban ne. Wannan kenan. Sannan sai batun da ya yi na wato yaron da baya sallah, cewa ya za a yi da shi. Na malamai suna da saɓani a kan wannan. Su malikiya suna kallon mutumin da ya bar sallah, to idan dai ya samu nadama ya shirya, ya dawo yana son ya ci gaba da sallah, amma dai matuƙar ɗan musulmi ne ya bar sallar ne bayan ya balaga, to duk sai ya rama waɗannan sallolin, ko da kuwa sallolin sun kai shekara da shekaru. Wannan haka suke kallo, shi yasa ma suka kakkasa ramuwar yadda take, cewa idan sun yi yawa za ka iya sallar azahar guda ɗaya ka yi biyar, misali ka yi la'asar ɗaya wadda ta zo ta farilla ka yi biyar la'asar, magariba ita ma idan ka yi ka yi biyar, in ka yi wannan ana ganin a rana ɗaya za ka gama sallar, rama sallar kwana biyar. Wannan kashe-kashe ne wanda suka yi. Suna ganin cewa har ya zamanto ka sallaci adadin da kake jin yanzu ka biya waɗancan sallolin. Amma su ɓangaren masu hadisi kuma suka ce kawai idan ka bar sallah to ka kafirta. Kai ɗan matashi ne, ɗan musulmi, yanzu baka sallah, to kawai ka kafirta ne.
Su abin da suke gani masu hadisi sun kafa hujja da cewa al'ahadu allazi bainana wa bainahum, wato shine as-sala, alƙawarin da ke tsakaninmu da tsakaninsu shine sallah. Annabi ya ce man taraka ha faqad kafara, wanda ya barta ya kafirta. Da wannan hadisin suka kafa dalili cewa wanda ya bar sallah da gangan babu uzuri ya kafirta. To yanzu idan ya dawo yana son ya yi sallah, sai a lakkana masa sabuwar kalmar shahada ya shigo cikin musuluncin don da ya kafirta. Yanzu ya musulunta ne, ko da kuwa yana dan musulmi ne. Wannan shine abin da wasu suka tafi. To saboda haka kaga kenan akwai dai babban hatsari a ce ka bar yin sallah. Akwai babban hatsari. Sama waɗanda suka ce za ka rama ɗin sun barka a cikin musuluncin, baka yi jayayya da ita ba, baka ce ƙarya ba ce, ka yarda amma ba ka yi. To kana da zunubi mai girman gaske na adadin waɗannan shekarun da kai baka sallah, ko da ka rama. Na haka bayan ka rama dole akwai tuba. Su kuma waɗancan suna kallon cewa kawai ma ɗungurungun inda za ka mutu baka sallar nan, bai kamata musulmi su zo su maka sallah ba. Domin na ganin mai sharhin Riyadu Salihin ya kawo wannan na Usaimin ya yi maganganu a kai cewa ko da uban yana cikin musulmai sai ɗansa ya zamanto bai yin sallah, to gaskiya bai kamata ya ci amanar musulmai. In ya san ɗansa baya yin sallah kuma ya mutu, to kada ya gayyato musulmai don ya ci amanar su, don bai kamata ya tsayar da su akan kafirin mutum ba. To waɗannan duka dai akwai maganganu, amma dai hatsari da yake ciki shine ɗan adam ya zama baya yi. Wannan babban hatsari ne, domin zai iya yiwuwa ka zo karama ɗin ma tunda da gangan ka bari ba uzuri, karama ɗin ma zai iya yiwuwa Allah ya ki karɓa saboda ganganci kai, saboda ai la yuhibbul mu'tadin, baya son mutane masu ganganci da ƙetare iyaka. Ba uzuri ba ne, da gangan ne. Don haka ba dole dan ka dawo kayi su a karama ɗin Allah wato ya karɓa. Wallahu alam. Saboda haka a ji tsoro da irin waɗannan al'amura. To sai kuma batun da yawai na yaro ya samu aure yana son ya aure, sannan magabatan shi sun hana, kuma yana da sana'a. To sun hana saboda me? Sun hana saboda me? Sai ka rasa mutane, sai mutum shi yana son a yi nasa umarnin, amma sai ya shigo umarnin Allah ya ce kada a yi. To ban gane irin wannan abu. Kai naka al'amuran ko aikan yaron ba zai yi, inda yaron ba zai je ba zai yi gunaguni. Amma yanzu yaron yana son ya sadar da wani abu ne na sunnar manzo Allah. To idan waɗannan magabata suna da dalili, to sai su bayyana dalilin na cewa ba zai yi auren ba saboda kaza, kuma sai a kalli dalilin a ma'aunin shari'a. Idan wannan ma'aunin shari'ar ya auna abin da suka zo da shi ya kai a hana shi yin auren saboda wasu dalilai, ko dan ba zai iya ciyar da ita ba, ko kuma ba zai iya biya mata buƙata ba na shakhsiyar wato jinsiya, ko dai wata illa wanda ake gani, ko kuma a'a matar da bata dace da shi ba saboda kila ba kalar shi ba ne a addinance, wata kila wata ba shiryayya bace, wata fasika ce ko wani abu mai kama da haka, ko ta yi fice wajen aikin fasikanci da sauransu, wannan dalilan suka kalla. Wannan sai a kalli uzurinsu, sai a ce to ya canza, amma ba zai yi kawai a hana ba. To kuma yanzu ya shiga neman mata haka kawai. Lalle akwai wasu maganganu da suke kamanta cewa waɗanda suka hana ɗin suna da laifi. Wato idan ya je ya aikata wannan aikin za su ɗauki wani abu na kamisho. Malamai suna kallon man dalla ala khairin, wanda ya nuni akan alheri kaman shine ya aikata. Wato da sun shiryar da shi yayi, to su ma za a ba su ladan shiryarsa. Sannan kuma wa man sanna sunnatan sayyi'a, wanda ya kafa mummunan abu, to shi ma yana da kamisho akai. Sannan nasin Qur'ani ya cewa ta'awanu alal birri, ku yi taimako akan abi Allah. Yin auren nan bin Allah ne. Wala ta'awanu alal ismi, kada ku taimaka wajen aikin zunubi. Kuma wannan yana nuna kamar sun taimaka don sun hana. Dan haka dai akwai maganganun malamai da suke ganin za su iya ɗaukan wani nauyi na wani kamasho daga cikin zunubin da yake aikatawa. Ba za su ɗauke masa nasa ba ne, amma za su zamanto suna sharika a cikin abubuwan da yake aikatawa. Don haka in dai babu wani dalili, to ai so ake ma ai auren. To yanzu rashin auren ya kai shi cikin wani hali. To kuma me kenan? An hana abin da yake sunnar annabi ne, kuma an zura masa idanu yana sabon Allah. Ai kaga ba a yi daidai ba. Saboda haka a ji tsoron Allah iyaye magabata, a kalli al'amura yadda suke da dacewarsu da kuma shari'a.
Mutane su daina gaban kansu akan wasu al'amura, suke shawartan ma'abota sani akan wannan. Ko malaman suna nan a unguwanni, duk masallacin da ka je ana sallah, in za ka shawarci liman zai gaya maka abubuwa ko ina ka shiga, in dai kana sallah. Saboda haka matsalolin mutane suna da inda za su kai su shawara, amma ba za su yi ba sai su gaban kansu. Wannan ba daidai ba ne. Don haka ake tuntuɓar addini kafin a je a yanke wani wato hukunci. Sai kuma batun da ya na bankuna, cewa ban gane abin nan ba, abin da ya faɗa din yana da buƙatar mu tantance shi kafin mu yi magana a kansa. A misali ya dinga cewa ana ba da form ne na bashi, sai a ce maka babu interest.
Sai a ɗan lulluɓe.
Eh, sai a lulluɓe abin, sai bayan kuma an shiga. To wannan munafurci ne kuma ha'inci ne. Domin a matsayinka na ma'aikacin banki, kai ba ma ma'aikacin banki ba, kowane ma'aikata ce, duk abin da yake cikin abin da aka shirya, in akwai wata munamuna bai kamata ka rufe ta ba. Ɓolo-ɓolo harkar abun yake. Me yasa aka rubuta form ɗin?
Aka bayyana komai, bayanai kai.
Aka bayyana komai, me yasa za a lulluɓe a ƙi rubuta shi interest? Ba daidai ba ne. Wannan ha'inci ne kuma cin amanar kwastoma ne. Kuma mutane bai kamata su karɓa da ruwan ba. Babu yadda za a yi wannan tambayoyin an sha yin su. To kuma kullum magana guda ɗaya ce, ba za ta canzu ba. Cewa wai a baka dama, ba wanda zai iya baka dama a musulunci ka ci bashi da ruwa, ba wanda ya isa ya baka wannan, babu shi. In dai malami ne na Allah da Annabi, ba dama ya ce bashi da ruwa ya ce maka ya halatta, ba zai yi ba. Don haka mutane su sani haramun suke aikata. Babban abin da ya kamata a yi shine wato 'yan ƙasa suna da wakilai, musulmai suna da wakilai, waɗanda ma ba musulmai ba, kowa 'yan ƙasa suna da wakilai. Bai kamata a fifita wasu al'amura a irin wannan harkar, misali Central Bank, misalin wasu abubuwa da ake na bankuna. Ya kamata a ce 'yan majalisu da suke waɗannan abubuwa, bai kamata a haramta wa musulmai jin daɗin wani abu na ɓangaren dukiyar ƙasa saboda addininsu ya hana. A ce sai a zo a sa interest, wani wanda bai da addini, shi a addininsa babu halal babu haram, kawai tafiya yake yadda ya ga dama, ya yi ta yin abu da dukiyar ƙasa. Sannan kai kuma musulmi, saboda addinin ka ya haramta ma, kana kallon amfanin dukiyar ƙasar, haramta maka shi saboda addinin ka ya haramta maka. So ya kamata 'yan majalisu su sake dokoki ta yanda ba za a tilasta ma wasu mutane shiga cikin abin da yake haram suna son su amfana da dukiyar ƙasa ba. Ya kamata a ce an cire interest ɗin. Kuma me asarar da gwamnati za ta yi dan ta ba ma talaka bashi babu ruwa? Me asarar da za ta yi? Babu wani abu. Saboda haka mu fatan mu shine yan majalisu da suke wakiltar mu ya kamata su yi dokoki akan waɗannan abubuwa. Ya kamata a ce a je a buga a yi duk abin da za a yi. Central Bank ɗin nan a tilasta mata cire interest da ake sawa, saboda ba daidai ba ne. Mu a addinin mu za mu yarda da wannan ba. Addini ya hana a ba mu bashi da ruwa. Wani wanda bai da addini shi yana kallon cewa ba komai a gurinsa, shikenan sai ya ta amfana da arzikin ƙasa, kai kuma kana ji kana kallo arzikin ƙasan. Shi yasa zaka ji wani yana cewa to ai idan ba mu karɓa ba ma wasu za su karɓa. To idan kafiri ya je yana shan giya sai ka ce kai ma in tunda ya sha kai baka sha ba sai ka sha? Ai ba zai yi ba. Ko kuma yanzu mazinaciya dan tana zina kawai masu zina ci shikenan suna zina shikenan, to ai sai ka zo ka kafa mutane dalili a ƙasa ka ce to ai mutane su ma suna yin zina suna morewa, dan haka kai baka more ba sai ka yi. Ai ba zai zama haka ba. Abin da ya kamata a yi shine gwamnonin ƙasar nan, gwamnoni musamman na jihohin Arewa, suna da dama su haɗa kai da 'yan majalisu a canza waɗannan dokokin. Narin abin da ake bayarwa a cire interest, saboda musulunci baya buƙatarsa. Kuma bai kamata a haramtawa abin nan ba, a haramta masu musulmai wato amfana da dukiyar ƙasa, bai kamata ba.
Amfana da
Amma babu musulunci a cikin musulunci da zai zo ya ce maka ka cika fom a baka bashi, wani ya zo ya ce maka wai 10% ne ko 5% ne ko 1% ne, ba zai yi ba. Manzo Allah cewa ya haramun qaliluhu haram wa kasiruhu haram, komin ƙarancin sa haramun ne. Saboda haka riba ce. Dan haka Allah ba zai yarda da wannan ba. Mutanen bankuna ba mutanen bankuna ne ya kamata a yi damu da su ba, waɗanda ya kamata su ne 'yan majalisu, su suke yin doka.
Su ya kamata su yi wannan aiki. To kuma wani lokacin sai ka zo ka samu kawai sai su je su zauna, sun iya sa zanna, sun iya wane ne, ga mutum ya karya hula kawai ya zauna ɗogogo da ita, amma ba zai kalli ma abin da ya damu al'ummarsa ba. Yanzu kaga akan wannan harkar ya kamata a ce 'yan majalisu wallahi su tada jijiyar wuya, su tsaya kai da fata sai an cire wa wannan interest saboda al'ummarsu su amfana. Ballantana ma ɓangaren arewacin Najeriya shine yake da talauci, shi aka lalata masa tattalin arzikinsa, shi aka yi raga-raga da shi. Abinda Boko Haram suka yi a nan arewaci da yanzu abin da ake a kidnappers jihohin yammacin nan da sauransu ba a yin su a kudanci. Yadda tattalin arziki ya karye, kasuwanci ya kasa, dukkan al'amura suka ɗauko lalacewa, ba ka iya cin kasuwar ƙauye, ba ka iya shiga wani guri. Ai su ya kamata waɗannan mutane a ce za a ba su bashi ba tare da interest ba. Ya kamata 'yan majalisa su tsaya su yi wannan, shine gaskiyar magana. To amma kuma ba za su yi ba. To kaga ba mu da wakilci kenan. Wannan a nan ya kamata a tunda dukiyar ƙasa ne, bai kamata a bar mu haka ba. Ya kamata wakilci ya mana kara. To wannan shine kiran da mu muke, 'yan majalisa ne ya kamata su yi wannan, da na jiha da gwamnonin arewacin duk su haɗu, da sanatoci da duk waɗannan waɗanda suke da ruwa tsaki, su je su tsaya su ce ba za a yi ba, kuma wallahi ba za a yi ba in an tsaya. Ba za a yi ba. Wannan ita ce gaskiyar magana, ba za a yi din ba in dai an tsaya za a yi. Dole a bar 'yan ƙasa su amfana su ma da shi.
Allah saka da alheri, Allah sa sun ji kuma za su canza tsari dangane da irin waɗannan abubuwa.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna ji, wa muke magana da shi daga ina?
Muna magana da Aisha daga Anguwa Uku.
To ina tambayar?
Muna yi wa malam fatan alheri.
To mun gode.
Malam, na ce a mana bayani don Allah akan wai in an tambayi abu don manzon Allah, shin a ce don manzon Allah akwai kyau ko babu kyau?
Na'am.
To ba harka ce ta akwai kyau ko babu ba. Me Allah ya ce a yi, shi dai cewa a yi fi sabilillahi, a yi dan Allah kawai. Iyakacin abin da za mu faɗi kenan, shi Allah cewa a yi dan Allah. Anfiqu fi sabilillah, ku ciyar dan Allah. Kuma me yasa ba za a yi ce dan Allah ba tunda Allah ya ce a ce dan shi? Me yasa ba za a faɗa ba? Ko? Yawwa, amma zan iya cewa ka bani dan san manzon Allah. Zan iya faɗi, amma kuma na Allah wanda ya ce a yi dan shi shine ya fi dacewa. Ina fata an gane, saboda ya ati'u Allah ne, sannan wa ati'u Rasul. Idan Allah ya yi magana to shikenan ba sauran wata magana. Amma zan iya cewa ka bani dan ƙaunar manzon Allah da kake, saboda san manzon Allah ibada ce, zan yi tawassuli da ita. Saboda haka wannan zan iya faɗi. An gane? Amma ita ma da take tambayar ka san jayayya ce. Duk rikici ne suke ta yi a unguwanni akan tsakanin wancan da wancan. Shi yasa aka kawo mana tambayar. To an dai ji abin da muka faɗa, don buƙatar kenan dama a ji me za mu faɗi. An kuma ji.
To Allah saka da alheri. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Alamun zaure, barkan ku da
Wasu tambayoyin daga jin su ka san rikici mutane suke.
Barka dai.
Ina wa malam fata alkhairi, Allah ya ƙara rayuwa.
Yawa.
Amin, mun gode, wane ne daga ina? Tom, ina tambayar?
Tambaya na ga malam, idan an sallaci gawa kafin a kai ta ga raminta, ya kamata ya halatta ne a mata addu'a ko kuma sai an kai ta rami an dawo a yi addu'a?
Na. To sallar da ake mene ba addu'a bace sallar kafin a kai ta rami? Yanzu muke cewa Allahumma ighfirhu warhamhu wa'fu anhu. Ai sallar ma addu'a ce kafin a kai ta rami. Shi mamaci ko labari ka ji ko ba a masa wanka ba.
Kowane yanayi, kowane lokaci.
Kowane lokaci za ka yi masa addu'a. Yanzu a ce wani ya rasu amma ko wanka ba a fara ba, za ka yi cewa Allah ya ji kansa. Bayan an yi wanka Allah ya ji kansa. Bayan an masa sallah Allah ya ji kansa. Bayan an kai shi kabarinsa Allah ya ji kansa. In an tuno shi Allah ya ji kansa.
Har abu.
Ai magana ce. Duk dai waɗannan fitintunu ne waɗanda mutane suke fama da su a cikin al'umma. Allah ya shirye mu.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum.
Ba a rabuwa da rikici.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Abubakar ya kai da Malam Muhammad Dokoro, ina muku fatan alkhairi yadda ka zo wannan biyar rediyo na Progress na albarka, Ubangiji Allah ne da ku da lafiya.
Amin, ina tambayar ka?
To da farko sunana Abubakar Abdurrahman ko baban Abdullahi, ina kiran ku daga nan anguwar.
Na'am.
Ina so malam ya ja hankalin matasa ne. Akwai abin da ya faru da ni ne shekaran jiya, akwai abin da na ajiye a cikin gidan wadatin mamata, wanda matasa ba a san su waye ba ne suka shigo suka ɗauka suka ɗan mana barna. To ina so malam ya ja hankalin matasa masu irin wannan barna. Allah ya shirye su, Allah ya sa su daina. Shi ne wannan da ke so malam ya ja hankalin su.
Barayi masu shiga gida.
A tashi lafiya malam.
Amin.
To kamar dai mun gama wannan magana a shimfiɗar da muka yi, amma wataƙila ina jin bai ji ba saboda ya shafi kamar harkar da ta shafi kalare da sauran matasa, wataƙila ba zai fahimci abin da muke abin da. To amma dai ala ayyati halin irin wannan hali baya sa ka fita daga damuwar da kake ciki. Duk mutumin da ya ɗora ma kansa ko duk matashin da ya ɗora ma kansa bari ya fakaici mutane ya kama akuyarsu ya sayar, bari ya fakaici idanun mutane ya shiga ɗaki ya ɗauki ko waya ko agogo ko wani abu mai kama da haka ya je ya sayar, bari kuma ko abinci aka ajiye ya ɗauka, wani abu dai wanda zai fakaici mutane ya je yi. To duk matashin da ya ɗauka ma kansa wannan, kada ya ɗauka ya kama ma kansa hanya ta mutunci. Na farko ba zai yi mutunci ba, na biyu talaucinsa ba zai gushe ba, na uku baƙin cikinsa da yake taruwa da shi ba zai rabu da shi ba, sannan ƙasƙanci kuma ya dinga riskansa. Saboda idan ya ɗauki wayarka misali, ko ya ɗauki agogonka, ko ya ɗauki wani abunka, to kawai abin da za ka yi shine watakila in ka zo baka samu baka ce Allah ya isa. Daga nan kuma rashin albarka za ta same shi, daga nan kuma tashin hankali zai same shi. Shi yasa Malam Abubakar, matasa da suka riƙi Allah su suke albarka, su suke zama abin sha'awa a wajen al'umma, haka kuma suke a wajen Allah. Matasa da suka riƙi halin iskanci da shaye-shaye da ɗauke-ɗauken kayan mutane su ne kuma wulaƙantattu a cikin al'umma. Duk wani matashi da yake saurare na yanzu ya kwatanta wannan, duk yaron da ya zama zai saci agwagwa, zai saci akuya, zai kama kazar mutane, zai wace waya, zai shiga ya ɗauki wane ne, dukkan su idan ka tara su ba wanda yake iya ma kansa abu alheri, babu shi. Ba kuma wanda za ka same shi ya kwana da ₦1000 da wuya, wallahi ka bincika. Duk kuma inda ka ga wulaƙantattun matasa masu dukun-dukun da datti ba sa shiga masallaci, ba sa zuwa gurin ibada, ba a ganin su a wuraren kirki, dukkan su masu irin wannan halin ne. Saboda haka kaskanci da wulaƙanci da talauci da damuwa da zama a cikin rashin sutura da kunci da duk abin da ka sani ya tsaya akan irin waɗannan matasan da suke wannan. Duk wani matashi da zai yake saurare na ya faɗi gaskiya, waɗanda suke bin Allah su ne a nitse, su ne a cikin sutura masu kamala, su ne ake samun su a wuraren ibada, su ne kuma Allah yake ba su ikon yin sana'a da samun dama. Masu wannan ko sana'ar ba sa iya yi. Haka za ka same su zaman banza suke yi, kuma sace-sacen suke yi, kuma wallahi yunwar cikinsu ba ta iya kashe musu. Yunwar da suke ji a cikinsu, wallahi wannan sace-sacen ba iya kashe musu. Lokaci ɗaya ne idan aka samu aka ci abinci watakila, so daga nan abin da ya satan bayan ya sayar za ka nemi kuɗin ka rasa. Yanzu misali ya ɗauki waya ta 100,000 ya je ya samu wani ya sayi ta 50,000, yau ka bashi gobe, yau ɗin nan idan gobe ta zo ka zo ba za ka samu wannan kuɗin ba, babu su, saboda Allah ba zai taɓa sa musu albarka ba. Ai wanda aka sata zaluntarsa aka yi, shi kuma da ya zo ya gane an masa sata ya ce Allah ya isa, shi gana Allah ya karɓa, ya isan wallahi ba za ka yi albarka ba. Saboda haka muna kira ne ga matasa, wannan ba halin da ya kamata su yi ba ne, ba kuma ɗabi'ar da ya kamata su tsaya a kanta ba ne, ba za ta fitar da su ba, shiga daji ne ba bullewa. Saboda haka wahalar suke ciki, kullum suna cikin kunci, haka kuma suke. Ke za a gani ko kidnappers ɗin nan an kama su, ina kake ganin kwanciyar hankali a wajen su? Duk wanda ka gani, kai ka san wallahi ba daɗi ba ne ka saci dukiyar mutane ka kama ɗan adam a kawo maka kuɗin a jibga, ma wallahi baka da kwanciyar hankali, saboda Allah ba zai taɓa maka albarka ba. Wanda bai yi wannan ba ya fi ka kwanciyar hankali. Shi yasa bayan haramun tana da wahala kuma tana wulakantar da ɗan adam. Haram tana da wahala kuma ba ta kawo kwanciyar hankali. Haram tana da wahala kuma ba ta rufe asiri. Haram tana da wahala kuma ba ta sa ka soyu a hannun mutane. Haram tana da wahala kuma ba ta sa ka kai girman daraja a gurin Allah. Wulakantar da kai take. Saboda haka matasa su ji tsoron Allah su kama sana'ar da za ta fitar da su. Wannan shine kawai, su riƙe kuma ibada, su yi ilimi. Na.
To Allah saka da alkhairi da wannan faɗakarwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna godiya, da wa muke magana? Na'am. Muna mm. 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 Na'am. To masha Allah, za ka yi bayani akan malam.
Eto mutumin da aka yi iƙama da shi a cikin sallah, sannan kuma da aka tafi sujjada bai samu sujjada ta farko ba, ko bai samu sujjada ta biyu ya samu. Akwai abubuwan da liman yake iya ɗaukewa, amma akwai abubuwan da liman baya iya ɗauke su. Dukkan abin da ya shafi sunna da mustahabbi, idan ka bar shi liman zai iya ɗauke maka. Amma duk abin da ya shafi rukuni a sallah, to liman baya iya ɗauke maka shi. Saboda haka wanda ya rasa sujjada yanzu ya rasa raka'a guda. Saboda haka idan liman ya sallame, shi zai tashi ya ciko waccar da ya rasa, zai yi jifa da waccar raka'ar.
Mm.
Ma'ana kenan ba ta ciki, saboda ya rasa ta, raka'ar ba ta cika ba ne gaba ɗaya.
Rukuni ya fita.
Yawwa, sannan kuma idan ya cikato, tunda liman ba zai ɗauke masa komai ba, yana da ƙabli a madadin a ce ba'adi. Wannan gurin na san mutane za su yi ta, to ya za a yi a ce a sallarsa ta zama raka'a biyar, kuma yanzu za a ce kuma ya zamanto ya yi ƙabli ba ba'adi ba, tunda ai kamar ƙari mutane za su kalla. Ai mai kawaidi ma cewa wa man naqasa wa zada.
Mm. Mm.
To ai an naqasu, naqasun ya fara yi, sannan zada ta biyo baya.
Mm.
Saboda haka sai ya ƙabli. Wannan shine abin da ya kamata ya gane. Amma kada ya sallame, don liman ba zai iya ɗauke masa sujada ba. Ba zai iya ɗauke masa sujada guda ta farilla a cikin sallar shi. Wannan kenan. Sannan sai batun wai an baka kuɗi. Su irin waɗannan kuɗi, kuɗi ne wanda ake kiransu ba su da kaidi. Domin hasali mallaka ce. Mallaka ce wanda ɗan adam ya baka, gudumawa ce.
Mm.
Wato ya rasa inda za yi ya rataye kuɗin ne. Shi yasa yake fito da wani abu ma sa musu muhalli.
Sama musu muhalli.
Misali idan zakka ce na baka, sadaka zakka, kyauta ce na baka, to amma a kan me? Saboda haka shi yasa ya rataya, saboda ya san cewa akwai wani nauyi da ka ɗauka, amma ba dole ne sai ka saya wa matarka abin da yake ka saya ba. Misali wani zai baka 10,000 ya ce a saya wa amarya lemu. To yanzu duk lemon da aka sayo mata da 10,000, aka sayo lemon 10,000 ne ka zo ka juga mata? Ai ita ma ba zai yi ba. Manufa shi ne an baka wannan kuɗin dan ka yalwata tsakanin zamantakewarka kuma ka yi maintaining. Saboda haka kuɗi ne wanda aka baka. Ba magana ce ta wai abin da mutumin ya ayyana.
Dole shi
Yawa, ta'ayininsa bai zama lazim ba. Ya ayyana ne amma ba lazimi ba ne. Yawa, saboda haka a fahimci wannan kyaututtukar da ake yi. Ko ba haka ba, yanzu misali za ka yi tafiya zuwa Kano, sai wani ya ɗauki 2,000 ko 3,000 sai ya ce a sha ruwa a hanya. To shi kenan yanzu a tsaya, za ka tsaya a hanya sai ka shanye ruwan 1,000 da ya baka a hanya? Ai kaga ba zai yi ba. Ko kuma wani ya ce za ka tafi Makka sai ya ce maka to ga wannan a sha ruwa. Ko za ka yi tafiya to wannan a sha ruwa. Ko kuma wannan zai ce gashi a yi tsaraba. Kuma tafiya ba za ka yi ba dawowa ba.
Mm.
Yanzu da za ka je Kano ai ba su ne ya kamata sai in za ka dawo ne za ka yi tsaraba. To amma gashi ce maka yake a yi tsaraba. Me ne kuma tsaraba idan an tambaye ka? Me ake saya ya zama tsaraba? Za ka sayo kosai? Tsaraba ce. Za ka sayo minti? Tsaraba ce. Duk waɗannan idan za ka dawo tsaraba ce. Kuma ba dole kuɗin da aka baka a can sai ka sayi na tsarabar da wannan kuɗin dole ba. Innama kawai kyauta ce ake rataya ta da abin nan. Ayyanawarsa baya zamantowa lazim. Baya zama wajibi sai ka yi wa.
Na'am.
Na'am.
To akan wannan da ya shafi maganar aure duk muna da tambaya mai guda ɗaya mai kamar guda biyu. Mutum ne ce yana zama a wani gari sakamakon aikin gwamnati da ya kai shi ba garinsu ba. Kuma ya bar matarsa a garinsu, kuma ita ma tana aiki a inda ya bata ɗin. Ba zai yiwu kuma ya ce ya dinga zuwa kowane wata a ce yana zuwa wurinta ba. Don haka kuma a yanzu yanayi ya kai kaman yana so zai ƙara aure a inda can yake. To kuma shi ne yake tunanin ya za a yi da haƙƙi Na ita wannan ta gida wanda baya samun dama yanzu. Wacce yadda in ya aure ta kuma wacce suna tare a can. Tunda a can aiki.
A in ya aure ta sai ya dawo da ita nan.
Ita ma tana aiki a can.
A nan din zai dawo da ita. Ai so ake a zalunci wannan da take nan.
To
Inde a tsaya mana malam Abubakar.
a ita ma tana aiki a can ɗin ita yanzu.
Tsaya mana mu gaya mu kanmu gaskiya. Shi fa yanzu tsabar gauranta ne da ƙarfin sha'awa da yake da ita ya ƙi ya ɗauki wannan matar ya tafi da ita can. Zai auri wata wanda zai su rinka sauke larurarsa a can. Mu ga a tsaya, ba maganar aiki muke ba, ai maganar zamantakewa ne aiki, ba maganar aiki ba, zamantakewa ne.
A tana da aiki. Na'am, na'am.
Ai abin da zai sa shi ya aure a can, wannan matar ta nan da ya batta ba shi da alaƙar yadda za a yi rinka biyan buƙatarsa ta sha'awa. Don haka bari ya auri wata a can ya ta zama da ita, shi dai kam ya kuɓuta daga larurar sha'awa, zai biya buƙatarsa, ita kuma wannan wa zai biya mata buƙata?
Ba.
Ko ka fahimci abin da nake nufi?
Na fahimta na.
Shi yasa nace to tunda haka ne ya auro ta ita ma sai ya ɗauko ta sai ya dawo da ita nan.
Ya haɗa su.
Sai ya haɗa su shikenan ya san yadda zai yi. Wannan amsar ba za ta gamsar da kai ba kuma ba za ta gamsar da shi ba. Ka gane? Yawwa, saboda abin da yake gaskiya mai yi hana ya tafi da wannan matar can, in dai har zai iya wata mata a can ya ajiye ta, me zai sa ba zai ɗauki wannan ba? Ko ka fahimci maganar?
Na fahimta.
To ya ɗauki wannan ɗin ta nan ya tafi da ita can. Larurar za ku bayar da ita shine tana aiki. Ko? To yanzu shikenan yaushe zai yi ritaya ya dawo ya biya mata buƙata? Rayuwa tana karewa. Kuma aikin gwamnati ba dama idan an maka transfer kana can a yi wa matarka transfer ta yi aikin a can, ba ana yi ba?
Yanayi wani ba.
Ana yi. Me yasa ba za a yi ba? Ai ba a nema ba ma balle a ce ba za a yi. Dan tsare mata haƙƙi da sha'awarta ita ma ya kamata a yi mata haka. Idan ko ba za a yi wannan ba, to idan ya auri waccar da wannan sai ya zo ya zauna da su. Kafin ya auren tukunna a zauna a yi yarjejeniya wani irin zama za a yi.
Na.
Ka gane? Wani irin zama za a yi, saboda akwai sharuɗa da yawa a tsakani wadda musulunci zai yarda da su, tunda wannan su ala shuruɗi, mutane suna kan sharaɗin su, ko ba haka ba? Ita waccar da baibayin da aka sa an ce ma'aikaciya ce, kaga kenan ba za ta taso ta zo nan ba, ko? Ita ma wannan ba za ta tashi ta je can ba, to amma kuma zaman sa a can ne yafi yawa. Saboda haka waccan ita ce za ta mori auren wadda za a aura daga baya. Wannan dai ba za ta mori auren ba, saboda ba duk ma weekend ne zai iya zuwa ba, ko zai iya zuwa a weekend.
Eh.
To idan bai zo a weekend ba, duk weekend din bai zo ba, to kaga kenan akwai cutarwa. Ita wannan an cutar da ita. So shawarar da ake bashi, me zai hana wannan a nema mata transfer su je can su kare a can, dukkan su ma'aikata ne, a nema mata transfer ta koma can. Amma ba zai yiwu a fake da aiki kuma idan an ganta tana bin wani saboda sha'awarta kuma ya ce ana neman matarsa. Kuma zai iya yiwuwa wannan fasadin ya faru. Saboda mace ba za a iya zuwa a ajiye ta tana da sha'awa, gariza ce, nature halitta ne, ba wani wanda Allah zai ɗauke masa wannan sha'awa, sai dai ta wani kawai ta fi ta wani. Don haka dole ne a san abin da za a yi. Kuma ma ban yadda ba akan cewan wai dalilin aiki ne yasa aka ki a tafi da ita. Ni ban yadda da wannan ba. Kawai abu ne wanda ake son ya gaji da ita, kila ya gama da ita, yanzu ya ga wata kuma bari zai ajiye sha'awarsa a can, ita kuma a ci gaba da gallaza mata. A kuma fake da aikinta a ce to, amma aikin ana transfer. To da ga yi mata transfer a koma can, in dai gaskiya ne.
In mai transfer ɗin ne kenan.
Ba akwai wani aikin da ba a transfer ne?
A wataƙila ita tana aikin local government a jihar su ko kuma a jihar da yake aiki na federal government.
Ah, ai a can ma akwai local government.
Eh to ai ba nasu su.
A sai a nema. Ai in an nema za a yi. In an nema za a yi. Ai duka abin nan akwai abin da yafi wannan fa wahala kuma an yi a aikin gwamnati. Akwai wanda yafi wannan wahala kuma an nemi hanyar da aka yi solving aka yi. Ko babu?
Ba.
Balle wannan da za a cutar da ita. Saboda haka abin da ya kamata a yi shine a kalli matsalar. Shawara ta ƙarshe shine ya haɗa su dukkansu,
Zauna.
ya zauna da su, ga abin da nake ciki. Idan wata ta sarayar da haƙƙinta shikenan. Yawwa, ta saka sharuɗan da zai zama duk weekend yana nan garin. Misali, in sun yadda akan wannan yarjejeniyar shikenan, duk ranar Juma'a in an tashi daga aiki ya taho nan, saboda ita ma a biya mata buƙatunta.
Ta yarda cewa tunda ba ta can, wannan za ta ci kwana 5, ita za ta ci kwana 2. Kaga nan ma ai akwai wani abu daban. Amma idan sun yarda a junansu shikenan. Yawa.
To ɗaya ɓangaren tambayan kuma ya ce misali mutum yana da mata biyu, sai ya zama kamar ya ɗan fi ɗan samun kwanciyar hankali da gamsuwa a ɗaya ɓangaren matar. To irin wannan ko da ba ranar girkinta ba yakan ɗan zaga. Me hukuncin wannan in aka samu ciki, me hukuncin auren?
Zagawa suna ne, ka gaya mana gaskiya kawai. Me zagawa?
Eh, zai ɗan lallaɓa ya je can ranar da ba
Idan ka ce mutum ya zaga, to banɗaki fa ya shiga. Wane ya zaga, to ya shiga banɗaki. Ka fito free falo ka ce yana zuwa ya sadu da ita. Ba shi kenan ba? Yawwa, amma duk wani kwane-kwane ba ma son sa, ka fito fili. Na farko dai matarsa ce, halaliyarsa ce. Ka gane? Kuma kwana da aka ce a raba, fuka hawo suka ce ba saduwa ba ce. Dan haka ba dole ne dan an raba kwana a ɗaki sai na sadu da ke ba, ba dole ba. A wannan wani abu ne daban. Ɗebe kewa ne. Ka gane? Saboda haka za a iya yin wannan. Kuma dan mutum ya sadu da matarsa, abinda kawai zai iya faruwa a matan wannan zamanin za su ce ha'inci ne. Amma gaskiyar magana ba ma ha'inci ba. Kuma in an samu ɗa, ɗan halal ne. Ba wani wanda ya haramta shi, saboda da aure ya sadu da ita ba da zina ba. Yawwa. Amma dai cikar adalci shine kowace ka ba ta haƙƙin ta yadda ya kamata. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Saboda kai ma za ka iya kawo ruɗu a cikin gidanka. Na'am.
To Allah saka da alheri, a lokacin namu ma ya riga ya ne baki ɗaya, ina jin dole za mu tsaya a nan. Sai dai wani makon idan Allah ya kai mu,
Na'am.
za mu sake dawowa kan wannan al'amari ko in ce a cikin wannan shiri. A yanzu kam a madadin dukkan wasu suka tallafa, musamman na ba da ke da wannan shiri, sai Sheikh Muhammad Goro da yake hidima na zama domin ya ba da ilimi akan kalam na kuke a gurin gaske.
Ni ma ina godiya, Allah ya saka.
Musa Kabir ya Musa da ku sunana Abubakar Yahya nake fatan za ku kasance da ku wani makon cikin sabon shirin na zauren Sheikh Muhammad Goro. Assalamu alaikum.
Yayi.